Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A daddafa muka yi kwana 11 kwatsam da yamma ya shigo yana faɗin gobe jirgin 7 na safe za mu bi zuwa Abuja. Da mamaki na kalle shi na ce gobe goben nan kuma yaya? Ya ce i. Alama zaman Kaduna ɗin ya miki daɗi haka. Na ce wallahi. Da dai kun tafi kun bar ni nan har hutuna ya ƙare sai in same ku daga baya. Dan nan ɗin mutum ya fi sakewa ga 'yan uwa kuma kana gani. Ba ki da hankali Dida. Kina ganin zan wuce in bar ki garin nan ne ko me? Komai ƙarfin tafiyar goben ma dan ke zan yi shi ai dan ina son mu je asibiti idan mun koma. Ba ga asibiti masu kyau a nan ɗin ba, ku tafi kawai zan je ni da ya Amina. Zan je ni da ya Amina. Cikin magana mai kamar faɗa ya ce tunda Amina ke auren min ke. Har ya fara tafiya ya je ya ce wai me kike tsinta a garin nan da ba kya son komawa Abuja? Na ga idan na biye miki garin nan za ki dawo da ni baki ɗaya da zama. Na ce a yadda muke full house ɗin nan yana min daɗi ne don ba wani zaman fat. Ga mutum yana yadda ya so a cikin gida. Ya ce can ɗin wa yana miki yin hakan? Na ce kai ma ka san inda matsalar take ai. Dan yanzu muna komawa wa'yannan mutanen za su cika mana gida ne. Wani kallo ya min bai yi magana ba ya juya ya fita. Dakatar da shi na cikin ɗan gudu. Ina faɗin yaya, sai ya juyo na ce don Allah zan shiga wurin ya Amina da cikin gida in musu sallama kada mu tafi haka. Ya kalli agogon hannun shi tare da faɗin a wannan lokacin za ki fita? Na ce please. Ya ce in shirya in sauke ki, idan kin gama ki kira ni in ɗauko ki. Ni dai na juya da sauri, hijab kawai na zura a kaina na jawo ƙofar ɗakina na rufe. A falo na samu Nafisa zaune da wannan 'yar uwar tashi suna kuskus. Fitowa mu suka zuba mana ido. Ban tanka su ba na fice ina jin Nafisa na jan tsaki a waje. Affan ya tare ni yana faɗin anti zan bi ki. Na ce gidan Hajiya zan tafi. Affan ya ce i zan je. Na kama hannun shi muka nufi wurin mota, shi ya dakatar da mu da faɗin ina kuma za ki da shi haka? Na ce cewa yayi zai bi ni. Come on, shige ciki. Ya daka wa yaron tsawa ya juya da sauri motar na buɗe na shiga ya tayar. Na ɗan kalle shi na ce yaro ne fa kana masa haka ba sa jin daɗi ai. Ya ce kin sangarta yaran nan idan kin koma za su ji daban. Na ce ba sai in koma da su ba ko mu je da mamansu gaba ɗayan mu. Da sauri ya je yana fuskanta ta tare da faɗin ina? Na ce can Abuja mana, ko ita ma ba gidan mijinta ba ne can. Ya ce ke ba kya son komai? Ya ce ke ba biki san komai ba. Da ta dawo nan wa ya koro ta? Ai da a can ɗin take tunda hakan ta ga ya fi mata. Ai ba ta nata za a bi ba, yaran ya kamata ka duba makomarsu. Yaro fa sai da tarbiyyar uba a kusa. Sai dai idan ya rasa su ne ya ɗauki maraici haka nan. Ƙofar gidan ya Amina ya tsayar da mota ya ce idan kin fito ki kira. Na ce to. Na fita ya wuce. Ina shiga yaran da suka tare ni da murnar su mun gaisa na shiga da su ciki. Ta ce daga ina haka da yamman nan da cikin ki tsoho? Na ce daga gida zuwa gidan ‘yar uwata mana. Baki san ba a san mai ciki tana fitar yamma haka ba? Na ce ɗaurowa fitar nawa yi. Na zo miki sallama ne na faɗi ina zama yaushe za ku koma? Na ce wai fa yanzun ya zo yana faɗin gobe goben nan 7 na safe in Allah ya kai mu. Shi ko me yasa yake haka ne? Na ce haka ya saba da shi yanzu shirin da zan maki. Ina zan sami yinsa da yamma haka? Na ce ni dai idan na samu yaji ya wadatar da ni. Ki bar sauran shirin ai ba za mu daɗe ba za mu dawo bikin Zainab. Dan kafin sallah babba ne aka ce bikin. Waya ta yi ƙara na ɗauka, Maryam ce a kan layin take faɗin wai yaushe za ku dawo ne? Kin bar ni nan abubuwa na son caɓe min. Na ce ka je ki da wani zance kamar mai shirin aure. Ta ce don Allah yaushe za ku dawo, wallahi ina buƙatar ki Khadija sosai. Na ce ke gidan mijina fa nake. Dariya dai sosai ta ce ana mana kuri da auren nan mu ma dai mun kusa bin layin ku ai mu huta wurin gorin auren na haka nan. Ta ce ki yi yau idan kin yi fushi mana. Ta ce ba zan yau ba amma zan baki mamaki dan sai kin sha mamaki na. Dariya ta ba na ce gobe idan Allah ya kai muna nan tafe.
Ƙorafi ya ƙare. Ni kina ban mamaki, mace da mijinta kuma a dinga damunta wai ta dawo. Ko kun haɗa baki ne da buzuwa wai? Ta ce shegiyar tana ina ne wai? Na ce ke dai mana, muna nan tare da ita. What? Na ji ta ce wai mijin nan naku wane irin sokon miji ne? Wane irin sokon miji ne shi? Maryam, mijin nawa ne soko? Na katse ta ce hannu a kunne na madan kada a yanka ni. Yau kuma AA ake shigar ma faɗa. Na ce ya san ranki. ‘Yar mata ta ce na daina raga mun. Ya san ranki, ‘yar mata ta ce daina rage min aji ki ce ƙaramar bazawara. Dariya muka yi sosai da ita ta ce sai dai kin zo da akwai labari gaskiya. Na ce kamar yau ne insha Allahu. 9 ina ɗakina da yardar Allah. Mun gama waya da ita yan Amina ta kalle ta ce aure za ta yi ne? Na ce bar ta da shirmanta. Ba aure za ta yi ba, so take dai in koma mu shiriri ce can da ita. Ina gidan ya Amina a nan na sallah, sai bayan magariba na bar gidan, ni da ya Amina muka shiga cikin gida. Mun gaida Anta Amarya da ke farkon shigowa, sai Umma da ke kusa da fat ɗin Abba. Su Hajiya Mama da Momi su ne daga cikin fat ɗinsu yana kallon juna. Wurin Momi muka shiga, nan take mun zancen tafiyar mu, ta ce wai shi baban gida wani irin bahagon mutum ne haka? Baya faɗin abu sai a ƙurarren lokaci. Ya Amina ta ce shi nake faɗa mata yanzu ai wai yaji take so, ni kuma ban riga da na aika ba. Ai mata mai haɗin nan. Momi ta ce in dan yaji ne akwai shi nan gurin ko ba na Sadiyan Shehu ba. Ta ce shi take so wai. Ta ci shi nan ta ce ɗanɗanon ya mata. Miƙewa ne na ce bari in gaida mama, ta ce ya kamata kada ta ji kin shigo tun ɗazun baki leƙa ta ba kuma. Tana zaune tana lazumi na shiga ɗakin, ganin tana lazumi na shige wurin su Binta. A kwance na samu Zainab, gaisawa muka yi da su Binta, ta ce daga ina haka da daren nan? Na ce gida na zo mu salama da ku ne. What? Dan Allah har za ku koma kenan? Na ce wallahi haka ya ce ɗazun da yamma. Nan sai lokacin Zainab ta ce yanzun nan ni ma yaya yake faɗa min amma ya ce ku jirgi za ku bi ai. Na ce i tafiyar safe za mu yi, shi ne na zo sallama don gobe na san a gurguje za mu shigo. Zainab ya kamata fa ki koyi sakewa da mutane hakan. Wannan shirin ba zai yi miki ba a wannan zamanin. Dan ni na ga ranar bakina. Dan ni na ga ranar bakina na ce na juya ina kallon ta. Murmushi ta ce ka ji ki da wani zance haka. Halina fa haka halina fa yake bin haka halina fa yake. Binta ta ce tana son komawa Anty Fati ne kila. Na ce Allah ya raba ki da halin Anty Fati. Mutum baya iya maida hatsi surfe kullum jiya yau. Ita ko ɗan kazar-kazar nan fa ba ta yi na mata. Hajiya Mama ce ta buɗe labulen ɗakin take faɗin Khadija ke ce da daren nan? Na ce i mama na zo mu sallama ne ya ce gobe za mu koma. Wata ce ikon Allah gobe goben nan kuma. Na ce haka ya ce mama kuma tafiyar safe za mu yi. Na ce ai ko kuna nan har bikin Zainab tunda ba nisa. Na ce ai ko kuna nan har bikin Zainab tunda ba nisa. Na ce ni ma na so hakan mama tunda muna hutu ne yanzu amma ya ce a'a. Daga inda Zainab take ta ce Hajiya ki tuna mata zancen set ɗin kada ki manta. Binta ta ce mara kunya zancen kayan ma ke ce mai tuni ashe ba a ko bari mu mu tuna. Na ce kunyarwa za ta ji kan abin da take so kuma ke ce dai mara kunya ai da kika sa baki a zancen manya. Dariya ta kwashe da shi lokacin da ta ga na dafe baki ta ce ai kin gama. Kunyar me za ki ji dama? In ina faɗi kina da baki sai ta ce wai ƙazafi nake miki. Yanzu ai gashi kin gani Hajiya da idonki. Murmushi Hajiya ta tana fita ta ce in kin gama ina falo. Na ce to Hajiya. Tana fita na miƙe Binta ta ce ina kuma za ki? Na ce wurin Hajiya mama ko so kike in zama mai zunubi kuma na fice. Zama na ƙasa daga gefenta na fara gaida ita. Bayan gama gaisuwa ne ta ce dama akan kayan Zainab ne wanda aka saya. Ta ce ba ta son irinsa. Na ce ta faɗa wa ɗan uwanta wai ita kunya take ji, ni kuma magana irin hakan baya haɗa mu da shi don zai ga kamar umarni ne nake ba shi akan dole. Shi yasa nake son ku yi magana da shi idan da hali sai ya ƙara mata wani su zama biyu da na Alhaji ɗin da ya yi mata. Zan yi magana wayata ne yi ƙara na ɗauka shi ne Alayin ya ce kina ina? Bayan na ɗauka na ce ga ni wurin Hajiya ya ce okay. Ya kashe wayar. Na ce mama ina ganin in an yi mai magana ai ba zai ki ba. Zai canza mata ɗin tunda dai ba ta son wancan ɗin da aka yi mata. Hajiya ta ce matsalar ai abbanku ya ba wa kuɗin komai a hannunsa. Sallamar da ya yi ne ya katse mu ya shigo ɗakin yadda ya same mu a zaune ya fahimci wani magana muke ya ce ƙarata ta kawo ko? Yana zama yake faɗin haka Hajiya ta Yana zama yake faɗin Haka Hajiya ta ce kai mata wani abin kenan ko? Tana kallo na na ce shawara muke na uwa da ‘yarta kawai ka tsargu. Ya ce ashe na zo daidai sai a yi shawarar da ni kenan tunda na zo. Murmushi Hajiya ta yi irin na manya da yake bayyana jin daɗi a gare su. Dama ka zo a daidai, magana muke kan zancen kayan Zainab sai ga ka. Ya ce ina mun gama maganar da Abba ko? Na ba da duk wani abin da za a buƙata ta ɓangaren shi. Ka gama? Hajiya ta ce sai dai ita Zainab ɗin take ƙorafin kayan. Yanzu ya ce Hajiya mu yarinyar nan ta samu wurin ƙorafi kuma kan kayan da Abba ya sai mata ko me? Na ce yaya ba haka ake nufi ba. Ana magana ne akan abin da ake yayi. Ka san shi Abba ɗin ba wai ya san kan kayan ba ne. Ya ce ke kika san kansu kenan ko? Ya faɗi yana harara ta. Hajiya ta ce kada ka ga laifin 'yar mutane, ita ma yanzu ta san da zancen. Ka san Hajiya Umma zai zata sabo zai zata zaɓo, ita kuma ka san sai ta samu riba. Ka ita kuma ka san sai ta samu riba sai ta zaɓo mata mai ƙaramin kuɗi. Ya ce kai Umma tana nan da halin nan. Hajiya ta ce me za a fasa, ka dai san halin bakina. Bakina suke jin ci kawai akan zancen har Alhajin. Tunda ina ‘yarta ne bai ba kowa ita yake ba. Bai ba kowa ba ita yake ba ta dawo ta kawo musu abin da ransu ke so. Mu kuma ka ga namu iya kan ga namu mu kuma iya bi ne. Yanzu ya kuke son a yi tunda an riga da an saya ɗin? Ta ce shi ne ka samo mana magana a nan yanzu. Shi ne ka samu muna magana a nan yanzu, shawarar da muke kenan ai. Na ce ni sai na ga a bar wancan ɗin a matsayin na Alhaji. Sai ka saya mata wani mai kyau a matsayin naka ko na Hajiya ɗin. Hajiya ta ce a dai bar shi a matsayin nasa ɗin zai fi. Ya ce idan mun koma sai ta je ta duba mata komai a can, a bata list ɗin duk wani abin da za a buƙata daga can ɗin. Yana magana yana sa hannu a aljihun shi, hakan ya sa na ce mun gode yayanmu. Ina miƙewa. Hajiya ta yi murmushi ta ce ke ma dai yayan naki kenan. Hajiya ta yi murmushi ta ce ke ma dai yayan naki ne kenan. Ya zama ni dai na shige ina musu dariya, a can muka zauna ina faɗa musu yadda muka yi. Zainab na ji ta rungume ni na ce Zainab na ji ta rungume ni, na ce kamata ya ki shigo mu zagaya da ke, ina ganin zai fi. Ban ɗauki lokaci ba ya gama ganawa da mahaifiyar shi ya ce in fito mu tafi. Na yi musu sallama tare da zuwa ɗakin Momi na yi masa Anty Amina sallama, su ma muka tafi. Duk wani shiri da zan yi na yi sa a cikin daren nan. Mama Laraba za ta biyo mota ne zuwa Abuja sai da safe. Na samu Anty Fati bayan na gama shiri nake cewa Anty a gafarce mu idan mun yi ba daidai ba, mu za mu tafi kenan. Ta ce yau ne tafiya? Na ce i, haka ya ce ai. Ta ce dukkan ku kenan za ku tafi? Na ce i. Affan na jin haka ya miƙe da sauri na faɗin Anty mu fa? Na ce zan dawo in ɗauke ku ai, yanzu zan tafi yin wani abu a can ne in dawo. Ƙarfe 9 kamar yadda na ce wa Maryam muna cikin garin Abuja, har na huta na gyara fat ɗina. Ba kowa a gidan sai mu kaɗai. Dan shi ma muna isowa ya nufi ofis ya bar mu, ba kowa a gidan sai mu kaɗai. Abinci na girka da zan ci don rashin karyawa da ban yi ba a can. Ina zaune a falo sai ga Samira ta shigo tana tambaya ta abinci. Na ce ta jira ya dahu. Tana zaune sai ga uwarta ta turo ƙofa tana faɗin me Samira ta zo yi gurina? Yarinyar ta ce Ammi yunwa nake ji, ke kuma baki girka ba. Na zo gurin anty ta ban. Idan ban girka ba ke ba za ki iya ba da za ki zo nan a tsafe min ke. Na ce cikin wani murya mai haushi ke ya ishe ki, ya isa haka. Idan bakin ki ya ƙara kirana da matsafiya za ki gane kuranki a gidan nan. Da suke cin ban tsafe su ba sai yau ne zan tsafe miki su da sharrinki. Wannan kalmar ya isa haka nan daga bakinki, daga taimako za ki dinga aibanta na haka. Ke wata irin mace ce da baki da lissafi? Ke kina ganin buɗar idonki a kaina zai rasa ni, zai razana ni ne ko me? Ko umarni kike ban ƙarya na faɗa ke ba 'yar matsafa ba ce ko me? Duk tsafin da kuke da ke da iyayenki a kunne na yake ai. Na ce kin ɗauka kowa irinki ne jikan mayu masu yawo da maita suna sayar. Na fa san komai har da zuwa gidan da kike gun tsohon mijinki da kika bari a gida. Sai shekara-shekara zagayo shi.
Ni ɗin? Ta faɗa a ruɗe. Na ce ke mun san komai fa. Da na ɗauka abin naki na wasa ne za ki gane ki dawo hanya, amma yanzu na gane ba ki san ana miki raga miki ba. Yunwar da kika saba zama a cikinsa ya sa ko girkin abinci ba za ki iya wa yaranki su ci ba. Sai yawan bin boka da malamai. Saboda baƙin yunwa har danginki kaf kika kwaso zuwa gidan mijinki don ba ku gaji kunya ba.
Ina ma aka san shi balle a ji shi uwa da uba duk a gida suke a zaune. Kin ɗauka ban san Yanyala uwarki ce da ta haife ki ba? Tsohon da ke bakin gate kuma da kuke kira da ruwa shi ne mahaifinki? Ban aune ba sai ganin ta ne a gabana wai za ta doke ni, ban san ina da wannan azamar ba a yadda nake jin jikina da nauyi. Sai ji kake yi kau kau na zuba mata mari biyu masu kyau. Ta yunƙura Allah ya ban sa'a ta. Nan na mata dukan banza a ɗakin na tura ta waje, ashe har yanzu Samira na ɗakin. Muryarta na ji tana faɗin idan kun gama ki bani abincin anti. Kicin na shiga na sami abincin har ya tsane yana son ƙuna. Na zuba mata ta fita, a falo ta tsaya ta ci abincinta. Inda uwar na ɗaki tana fama da bugun waya wa miji da su madam. Samad ka zo gida yanzu daga magana matarka ta ɗaga hannunta ta mare ni. Ya ce what? Ta ce ka zo tun kan a yi ɓarna a gidan nan don ba yarda zan yi ba. Ta kashe kiran madam tana faɗin a turo mata ‘yan uwanta. Ta kashe kiran madam ta kira tana faɗin a turo mata ‘yan uwanta yanzun gidan. Dan babu lafiya wannan baƙar munafukar tana son kashe ni. A zabure madam ta tasa ‘yan uwanta aka zo gidan, sai dai sun zo bakin gate masu gadi sun tare su. Waya madam ta buga mata ta ce ga ta fito ga ta nan. Shatin hannu na kwance a kuncinta magana ta yi wa 'yan sandan ƙofar gidan suka gidan ba shiga doka ne daga mai gidan. Nan ta suka ɗura musu ashar har bakin layin ɗayan 'yan sandan ya raka su da bindigun shi. Abin sai ya taru ya zame mata biyu. Ga na cikin gida ga kuma na miji ya hana kowa nata shiga gidan. Ciki ta koma a ƙwace tana tattara kayanta wai ita ba za ta zauna a kashe ta ba a gidan. Sai ya san yadda zai yi yau a gidan. Ni kam ina zaune bayan na ɗan cakuli abinci don yunwar da nake ji ya ɓace min, na daina jin shi kuma yanzu. Ina sauraron zuwan mai gidan in ji irin hukuncin da zai ɗauka saboda irin haukar da take tana sababi. Zuwan su Laraba da Yanyala da kayanmu ne ya sa ni fitowa waje tun lokacin. Sai dai na samu suna rikici a bakin gate, masu gadi sun hana Yanyala shiga gidan. Na ce ma security ɗin ya bar ta ta shiga mana. Na ce ya bar ta ta shiga mama, da harshen Turanci muke magana da shi ya ce oga ya ce kada su bi wani foreigner ya shigo mai gida. Ga Nafisa a tsaye sai surfa mai zagi take yi. Sai surfa musu zagi take a kan me za su hana Yanyala shiga gidan za su bar Laraba ta shigo. Na ce a cikin Hausa ku bari wannan ta shiga don uwar matar oga ce ita ma daga Kedi take. Tafasa ya ce okay, okay ma tare da sarawa ya buɗe mata gate ɗin. Tunda na faɗa haka na ce wa direba ya shiga mana da kayanmu cikin gida na bar ta a wurin tana masifa. Sai da ya fito ya shigar musu da kayansu ciki su ma mun zauna da mama a falo muna fira, abincin da na ajiye mata na ɗauko mata tana ci muna hira. Sai fa ya shigo gidan kai tsaye ɗakin shi ya nufa ya watsa ruwa, da yake ranar muka dawo ban sa wa raina wani yin girki ba. Duk da ni ce zan karɓa. Sai na ƙyale ta ita ta yi don gudun jan wani fitina, sai dai mun girka a fat ɗinmu don gudun wadda za ta taso a gaba. Fat ɗin Nafisa ya fara shiga, Yanyala ce zaune a falonta ya gaida ita da dawowa. Ya nufi cikin ɗakin inda ya sami ‘yar tana kuka ga uwar a zaune bata kula mata ba. Wurin yarinyar ya nufa ya ɗauke ta yana faɗin ya aka yi ne, me ke damunta ne kin ƙyale ta tana kuka haka? Idonta da ya kaɗa ya ja ta ce Samad yau ina son ka raba mana gida da wannan yarinyar idan ba za ka ɗauki mataki ga abin da ta yi min ba. Haka kawai za ta yi min wannan aikin haka? Na kira ka kuma baka zo ba baka ɗauki wani mataki ba a kai sai yanzu ka ga damar shigowa gidan. Kallon mamaki yake mata ya ce oh dama so kike da na dawo in shigo gida in rama miki dukan ko me? Ke me kike da har ta mare ki baki rama ba? Sai ni kike son in zo in tare miki faɗa ko me? Yanzu haka ko ban tambaya ba na san ke ce kika fara wannan fitinar. Kamar kada ta ji haka daga bakin shi ta ce shi kenan dama na sani. Ta wanke ta baka ka shanye ta kai ka gurin matsafan iyayenta an tsafe ka. Ka sani yau ba zan zauna a gidan nan da wannan gajar matar taka mai ƙarfin doki ta illata ni a banza ba tunda ita faɗan mahaukata take yi. Ya ce ki je duk inda za ki tafi ƙofa a buɗe take. Idan ke ba za ki tsaya ki rama ba sai ni kike son in zo in rama miki ko? Yana faɗin haka ya ajiye yarinyar zai fita ta ce ka zo ka ɗauki ‘yarka na gaji da wahalar banza. Haka nan ya ce ki bar ta ta mutu. Dama ba son ta kike yi ba ai. Ya fita ɗakin sai Samira ce ta shiga ta ɗauko yarinyar ta kawo wa Yanyala ita. Ita kuwa har ƙofa ta bi tana fitina.
Bai juyo gare ta ba, ya ci gaba da tafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.